Shalele, shalele, na samu shalele, ‘yar lele, na samu shalele, na da shalele, farin cikin raina, zama da ke lele. Na samu lele, ‘yar lele. Kuma hasken rana bai hana ki haskawa, kin haske ruhina, ki zan yi walale. Har rayuwa ta ni na baki shalele, balle a ce ƙauna kin wuce ta ‘yar lele. An ce zuma daɗi kin ɗara ta hubina, kuma a ce na ji san ki bani canzawa. Dare zuwa rana ƙaunar ki aikina, watan ki ba na so nike zan yi wa bege. Shalele.
Yawwa. Na kasa fahimtar ta yaya ta san cewa aurensu da Kamal shirya shi aka yi, bayan ni da ke kawai muka san wannan magana.
Sanin gaibu sai Allah. Wannan magana ta sirri kai ka san ba zan yi ta da kowa ba Alhaji.
Alhaji, me ya faru? Ina za ka je?
Likita, akwai matsalar da ke tunkara na ne da gaggawa.
Alhaji, har yanzu fa jininka bai sauka ba. Kana buƙatar hutu sosai. Ka kwantar da hankalinka, in ba haka ba jikin nan zai yi tsanani.
Likita, kwanciya na anan shine zai sa jikin ya yi tsanani. Don yanzu abin da ke gabana ya fi ciwon tsanani.
Ai likita, abin da kaga ya koro bera daga rami ya faɗa wuta. Ka san ya fi wutan zafi. Saboda haka tashin shi ya fi kwanciyar shi alkhairi.
Likita, in ma ban ji sauƙin yanzu ba, zan tashi sauƙin ya biyo daga baya.
Hajiya, wannan takardar magungunan da za a siya ne.
To.
Kai haƙuri likita. In jikin bai min yadda nake so ba zan neme ka daga baya.
To shikenan, babu damuwa. Allah ya ƙara sauƙi. Sai an jima.
Ina za ka je Alhaji?
Hajiya, zan fara da ke, don ku mata ba ku san inda za ku yi magana ba, kowa za ku faɗa wa magana. Maganar nan daga ni sai ke, ta yaya aka yi wannan magana ya fita?
Haba Alhaji, ai komai rashin hankali na ba zan je in tattauna maganan nan da kowa ba. Tun ranar da aka yi maganan nan, tun daga ran da aka yi ta ma na goge ta a cikin zuciyana don gudun ƙarshe ɗan ya sani wata ran in ayyano ta a raina in yi ta da wani.
Akwai wanda kuka yi magana da shi, waye?
Ban yi maganan nan da kowa ba Alhaji. In ma da wanda muka yi daga ni sai kai sai Kamal.
Na raina wayanka Kamal, ji yadda aka yi maganan nan daga wajen ka ta fito. Dan ba ni ban yi magana da kowa ba, ma'aifiyarka ba ta yi magana da kowa ba, da haka sirrinmu daga wajen ka ya fito.
Dad, ni ma ban yi hirar nan da kowa ba. Wannan maganar in ma na yi ta bai wuce ni da Jidda ba.
Kin ji ba? Na ce kin ji ba? Kin ji inda magana ta fito?
Ka ɓata komai.
A daidai nan sirrinmu ya fita.
Ta yaya, Dad? Jidda bata san Shalele ba. Shalele bata taɓa sanin Jidda ba. Dan na ma Jidda bayani, ta yaya Shalele kuma za ta zo ta sani?
Na ji ba su san juna ba. Amma abin da muka yi sirri, me yasa Jidda ta sani?
Dad, I am in a relationship with Jidda. I can't just live without giving her excuse. Na yi mata wannan bayanin ne ba don komai ba, saboda ta mun uzuri. Idan mun yi nasara akan duk abin da muke shirya, zan koma in aure ta. Saboda na san halinta, idan ban mata bayani ba za ta zo ta lalata komai da muke shirya.
To yanzu da kai mata bayanin ya hana ta rusa namu shirin?
How dare you talk to me like this? Hopeless person. Ka zama hopeless person.
Ka yi haƙuri.
Ka lalata mana shirin da muka daɗe muna neman mu ci burinmu.
Alhaji, ka yi haƙuri. Kar a ɓata goma ɗaya bata gyaru ba, don Allah ka kwantar da hankalinka.
Yaro yaro ne, har yanzu baka san abin da mace za ta yi aikatawa da abin da ba za ta yi aikatawa ba.
Hilas!
Hey!
Hilas! Ga kinan motar gwamnati, ba ruwanki da gargada, ba a hawanki sai da kuɗin mai. Kin fi kyau a GRA. Hilas! Hilas, ina kika shiga ne haka? Birni da ƙauye babu inda ban neme ki ba. Na duba Tafa, na duba Lobanta, na duba Shagamu, na duba Mai Mujiya, na duba Agege, na dangana da birnin Legas gindin gada, ba ke ba labarin ki, Hilos.
Kai da ka san halin ba zai canza ba, ai halin zanen dutse ne. Na samu wani ne mai fankacecen gida, mai arziki. Kawai na yi wuf da shi.
In ce dai ba zaman daduro kika koma ba.
Aure na sake yi.
Aure! Ban ce no ba, amma dai da 'yan silallan shi da 'yan kwabbansa ko?
Kai da ka san bana bin gaya, in na bi gaya me zan ci? Wallahi mai maiƙo. Ai dole ka ganni, baka ganni ba. Ya kaga yanayi.
Ikon Allah.
To ai yanzu ma da ka bar maganan nan mun shiga daga ciki, ga gidan mai aure nan.
Min gida? Ya, ka ga rabuwar karo da sallan walaha. Ikon Allah. A nan kika yi auren?
A nan na yi aure.
To shi ke.
To mu shiga ko ruwa mai.
In yi makeup din sannan in shiga gida, girman Allah ba zan shiga ba. Gaba zan ƙara ɗaukan magana.
To ni dai shi kenan, kin ga gida dai. Duk ran da kika taso gulman ki ya ɗibe ki, kya zo ki fesa mu.
Dan ubana, wannan guri ko ma daidai makiya su samu abin gani. Ina Hilos. Duran da ɗaukan magana na ya kawo ni. Zan zo in yada zango. Ikon Allah. Na shiga uku. Kai, Hilos, Allah dai ya miki albarka.
Amin.
Girman Allah dan zo. Amma dai kin ci amanan bariki, billahi lazi. In ɗan mata irin ku ake nema, kika yi mun asara daga na sa ki a status in ji ana ban number, ashe ba magana, ta faɗa gidan wani babu. A'a.
A kai, zo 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 zo, ina za ka je?
Ya mu?
Ina za ka? Ina za ka? Kawo wayanka.
Me ya faru?
Kawo wayanka mana kai ne.
Ya mu?
A'a, ka kawo wayanka mana kai, ka cika wannan.
Shikenan.
Kana ɗan data kaɗan a ciki?
Ɗan kaɗan ne.
To kar ka damu. Gashi.
Datazo application.
Wannan shine Datazo. Da wannan Datazo ɗin, manhaja wato application da turanci ko da Hausa kuma manhaja.
Haka.
To wannan Datazo ɗin da shi zaka iya siyan data mai inganci, mai arha, mai daɗi. Da shi zaka iya siyan katin waya. Da shi zaka iya siyan katin wutan NEPA. Zaka iya subscription na TV. Kana jina? To wannan shine Datazo. Ga datarsa akwai sauƙi, ga laushin tafiya, alaji.
Kaman ka san ni da mayan chatting ne.
A'a, to ai shi yasa na karɓa, sai da na downloading maka kafin na maka bayani.
Na yi godiya.
Kuma daga nan na haka duk wanda na gani na karɓo ya sana mai downloading.
Ƙwarai yayi yayi. Na gode ya mu. Duk wanda ka samu ka raba masa.
Data zo na kowa ne, za ka iya siyan katin waya.
Data zo na kowa ne, za ka iya siyan katin wuta kana zaune a cikin gidanka.
Data zo na kowa ne, sayan nagari.
Data zo na kowa ne, za ku iya yin TV subscription.
Data Zone na kowa ne. Za ku iya siyan data.
Kamal, in ba ta wajenta to tana ina?
Ni fa a tunanina, tunda wannan Hauwa ƙawarta ta tana nan, tana iya sanin inda take.
To gaskiya kin kawo shawara fa, kin yi tunani a nan.
A to.
Abin da za a yi, ki je ku zo da ita.
Hello? Ƙawata, I miss you. Wallahi. Ya kike? Zan kira ki anjima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hawa?
Sannu da shigo, Hajiya.
Sannu, ni na ɗauka ma bacci kike.
A'a Hajiya, waya nake. Ina kwana?
A lafiya ƙalau. Hala ke da ƙawarta kike waya.
A'a, amarya ba? Ba da ita ba ne. Na bari sai an jima ne zan kira ta saboda na san ta da baccin safen nan.
Shalele kan ai ba daga nan ba. To dama Alhaji ne ke son ganin ki a ƙasa.
Kamal, duk yadda za a yi kafin yamma duk inda Shalele take, a yi ƙoƙari a nemo ta. Idan aka samu akasin haka, zai iya zama barazana ga rayuwarmu baki ɗaya.
Ta yaya, Daddy?
Akwai mutum biyu a raina. Duk wanda ta haɗu da shi ta faɗa mishi, to za mu shiga matsala wadda ba za mu iya fidda kanmu ba.
Kaman wa da wa kenan?
Ina kwana, Daddy?
Ba gajiya. Yaya kike?
Lafiya ƙalau. Ina kwana, Kamal?
Lafiya.
Ya Shalele?
Kina wani magana kan baki sabon da ke faruwa ba.
Mommy? Daddy? I'm lost. Wani abu ne ya faru?
A'a, babu wani abu ne ya faru ba. A wayewan garin nan kun yi waya da Shalele?
A'a, ba mu yi waya ba.
Kar ki ɗaga hankalinki, babu komai. Mijinta ne ya waye gari bai ganta ba. Ya kira wayanta kuma wayanta a kashe. To shine na ce bari mu ji daga gare ki. Kina da masaniyan inda ta je ko kuma kun yi waya da ita?
Wallahi ba mu yi wani waya ba.
To kuma a naki tunanin idan Shalele ta gudu, kina ganin ina za ta iya zuwa?
Shalele ta gudu ne?
A'a, ba ina nufin ta gudu ne ga baki ɗaya ba. Ina nufin idan ta bar gidan mijinta ko kina tunanin ina za ta je?
Wallahi ban sani ba, don ba wasu ƙawaye take da su a garin nan ba.
Babu matsala. Kina iya komawa ki ci gaba da harkokinki. Na ce ba? Hauwa, idan ta kira ki cikin dabara ki yi ƙoƙarin ki san ina ne take. Sannan sai ki sanar da ni kuma.
To Daddy.
Shikenan jiki.
Yanzu Dad, ka yarda da duk magana ta gaya ma kenan?
Kamal kenan. Ka cire gaggawa a rayuwanka. Idan kai haka, za ka ci riban zaman duniya.
In ana yaƙin sunkuru ba a saurin nuna ɓacin rai. Ka yi amfani da ilimi da ƙwaƙwalwa sai ka samu biyan buƙata. Kuma ka sa ido akan Hauwa. Duk inda za ta je ta tafi da ɗan rakiya, daga nan za mu gane kuma me yake faruwa akan Shalele. Ke kuma ki sa ido da kunnuwa. Duk irin wayan da za a yi, ta nan za mu gane tana da masanin inda Shalele take.
Ai wannan ba sai ka faɗa ba. Wannan aiki na ne. Kar ka damu.
Shalele. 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 Shalele.
Shalele ta gudu kuma? To in ta gudu ina za ta je? Ha, no. This is beyond imagination.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Wallahi yunwa ma nake ji fa.
Allah.
Wallahi.
A samo ma abinci mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Sannun ku dai.
Yawwa. Sannu da zuwa. Ya hanya.
Lafiya ƙalau Mudi. Sannu Mudi. Yawwa.
Ai na ga kamar kin sha rana, bari in je in kawo miki ruwa.
To na gode.
Eh, ina zuwa.
Ina kwana?
Lafiya. Daga ina?
Daga gida. Wani abu ne ya dame ni. Shi ne na rasa da wa zan tattauna. Shi ya sa na zo gare ka.
Ke? To ina jinki.
Shalele ne jiya bayan an kai ta gidan mijinta. Yau aka waye gari ta gudu.
Na yi maka tarko ka kuma faɗa. Muka cimma burinmu a kanka. Tunda an ci moriyan ganga, ai ka ga dole a yada kauranta.
Ya ka kawar da kai ina magana?
Saboda maganar da kike bata shafe ni ba.
Ni kuma sai nake gani kamar a halin yanzu babu wanda maganar ta shafa sama da ni da kai.
Ta yaya ya shafe ni magana?
Ni a tunanina ta fahimci abin da ta maka bata kyauta ba ne, shi ne dalilin da ya sa ta gudu. Har ma nake tunanin ba inda za ta tsaya sai a gurinka. Ko don ta baka haƙuri, domin na lura hankalinta ya tashi sosai matuƙa.
Sai kuma aka yi rashin sa'a. Akasin tunaninki ne Saboda ba nan ta zo ba. In kuma ma nan ta zo, ba ta da gurbi a nan wajen.
Ibrahim kenan. Ai ni a tunanina irin son da kake mata ba za ka ganta a cikin wani hali ka gaza taimaka mata ba. Ko da ba nan ta zo ba, ba na tunanin a yanzu akwai wanda zai iya taya ni neman ta sama da kai. Well, ai ko ba komai, na san zuciya ce a ƙirjinka, kuma na san zuciyarka cike take da ƙaunar Shalele. Hankali.
Wannan kofin da ya fashe, yanzu idan aka baki dama ki gyara shi, ki mai da shi yadda yake, zaki iya?
Ko kaɗan, wannan kofin ba zai taɓa koma yadda yake ba, saboda ya riga da ya tarwatse.
Yanda wannan kofin ya tarwatse, haka zuciyata ta tarwatse. Jinin da yake yawo a jikina ya goge sunan Shalele. Babu ita babu kamata.
Amma
Dakata. Za ki iya tafiya domin ni ina da abubuwan yi a gabana.
Me za a yi da wannan tsinanniyar yarinyar?
Shalele, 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 shalele.
Ke.
Shalele, na samu shalele.
Mahmoud MG on the beat.
Shalele, na samu shalele, yar lele, na samu shalele, na da shalele, farin cikin raina, zama da ke lele. Na samu lele, yar lele. Kuma hasken rana bai hana ki haskawa, kin haske ruhina, ke zai yi walale. Har rayuwa ta ni na baki shalele, balle a ce ƙauna kin wuce ta yar lele. An ce zuma daɗi kin ɗara ta hubbina, kuma a ce na ji san ki bani canzawa. Dare zuwa rana ƙaunar ki aikina, watan ki ba na so nike zan yi wa bege. Shalele, shalele, yar lele.
Tawa ki faɗa wa ummanki, ta faɗa wa abbanki, ni ne abin sanki, zan kare haƙinki. Lalle kuma shaƙu, mun daɗe muna tare, mun fahimci junanmu, aure muradinmu. Daɗi na sanki, dan yana fahimtar ki, shawarar ki zai ɗauka a bani mai sona. Karkiya da ni lele, rayuwar mu sirri ce, kin bani na karɓa, har mun yi sabawa. Roƙona guda gunki shine ki jajirce, na ganni gefenki, kullum muna tare. Ni na ce lele, ya ki zo lele, farin cikin raina. Shalele, na samu shalele.
Mahmoud NG on the beat.
Shalele, na samu shalele.